Saɓo ne. Shi yasa mutum ya yi zunubi, ya aikata saɓon Allah, ya dinga ganin wai daidai ne abin da Allah ya haramta, kai kuma ka dinga ganin ai abin nan halak ne, daidai ne ka yi wannan abin. Wanda ya haka kafirci ne, saboda ya haramta abin da ya halatta abin da Allah ya haramta, wannan kafirci ne. A ce sabo, ka yi sabo ka dinga ganin daidai ne, ai babu komai in ka yi sabo. Duk mai yin haka ya kiyayi kansa wallahi, kuma zai haɗu da Allah. Wanda in ka faɗa cikin sabon, kana faɗa to ka daina saɓon, ka tafi tuba gurin Ubangiji. Yawwa, ai daman ya faɗa an nadama alama fata ko? Yawwa, ya nadama akan abin da ya wuce, kuma wani ya to Allah ya uda, ya kuma niyyar ba zai koma cikin zunubin ba. Wa an ya turkal ma'as ya tafi sa'ati, kuma ya bar saban a lokacin, a take bar saban. Amma kana sabo kana dariya kana ganin ai kai akan daidai kake, to wannan mutum ya fada ƙofar kafirci. Duk mai yin haka ya rabu da musulunci. Abin da Allah ya haramta kai ka ce wai daidai ne, a wannan bai yi ba. Babu wani a cikin halitta da zai ce wai yayi sako daidai ne shi a kansa, babu shi, babu. Saboda haka mu dinga kiyayewa. Yawwa, duk abin da Allah ya haramta to mutum kawai ya nisanci wannan abin. Babu wani ilimi da ya zo, babu shi wani ilimi daga Allah ko da manzon Allah da zai sanya ka ka yi saɓa wa Allah wai ka ce wai daidai ne ko ka ce wai hijabi ne. Duk wanda yake haka ya kafarta. Da niyyar saƙo ne ka ce wai daidai ne, halaka ne, duk mai yin haka ya shiga kafirci. Saboda haka mu dinga kiyayewa. Na'am.